Mai suna daga titi, ranka ɗaya, za mu so ka ainihin gabatar da sunanka ga al'umma kafin mu yi maka tambayoyin da muke so mu yi.
Auzu billahi sami'ul alimin minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Adda'u Ahmad.
To masha Allah, Malam Adda'u. Me za ka iya cewa game da wakilcin zababben ɗan majalisa mai wakiltar Talatan Mafara da Anka, Honorable Isa Muhammad Anka, akan wato ainihin watannin da ya ɗauka a saman karagar mulkinsa?
A to ni wani irin ma abu zan ce akan ɗan majalisar mu mai wakiltar Mafara da Anka, tunda ban san menene ya ba wanda zan cewa ga wani abu wanda ya kawo ma Anka, Mafara da Anka ci gaba. Babu wani abu wanda zan ce akan wagga tambayar da ka yi man.
To masha Allah, Malam Adda'u, wani kira za ka zuwa gare shi?
To abin da nika son ya sani, ya yi ma garuruwan da yaka wakilta adalci na alkawalin da ya ɗoka akan taimaka musu wajen matsalolin rayuwa. Saboda Najeriya yanzu mun shiga cikin wani hali na neman tallafin taimako daban-daban, misali awar tallafin abinci da sauran makamanta da haka. A taimaka ma al'ummar da aka wakilta akan wannan matsalolin da ke damuwar al'umma.
Daga ƙarshe, me za ka so ya mai da hankali a kai wajen samar wa samari wato hanyar madogara al'ummar Mafara da Anka?
Shine aikin yi. Samarinmu suna buƙatar aikin yi. Da a ce za a taimaka ma samarin waɗanda na yi karatu akan aikin yi, za a rage ma al'ummar Mafara da Anka waɗansu abubuwa waɗanda ka damuwarsu. Wannan shine faɗakarwa ta akan taimaka ma samari na akan aikin yi, ayyukan yi. Saboda Mafara da Anka, ina da tabbacin da za a yi bincike, masu digiri da masu NCE da masu HND da masu diploma, ana iya samun fiye da mutum dubbai. To idan an rage su daga cikinsu an ka samu aikin yi, za ya zan an rage ma samari aiki akan Mafara da Anka.
Masha Allah, muna godiya ƙwarai, Malam Adda'u.